Ta ita ce, idan aka yi wa mace saki ɗaya har ta gama idda sai aka sake auren, shin aurenta mai igiya biyu ne koko mai igiya uku?
Igiya biyu na nan. Daya ya riga ya tafi.
Duk da cewa an sake ɗaura aure ba sabo ba ne.
An sake Allah ya sa da aka sake ta, ta ji ta aure 10, shi ta sake dawowa sha ƙirga.
Dawo mashi.
Shi haramcin saki uku baya cika shi an cika uku sannan ba za a aure ta ba.
Na'am.
Ma'ana yayin da mutum ya aure mace sai suke ta suke da shi ta fita, sawa ya dawo da ita kafin ta gaba idda, sawa bayan idda ne ya aure ta, sawa ta ji ta aure wani wurin ta dawo. Wannan sakin bai kai mizanin da ya kasance haram har ana so a yanta wannan haram ba. Ka san abin da aka ce mace kar ka aure ta ka sake ta saki uku, wani gaci aka yi. In ka kai wannan gacin ba za ka aure ta ba, shi an kai wannan wurin haddi na aka sa saki ɗaya mace ta zama haram ne la, saki biyu ta zama haram la, saki uku ta kai gacin ruwan ya cika, lokacin haram ike cika, sannan ne ake buƙatar warware wannan haram idawo.
La.
Amma lokacin da ana saki ɗaya ba haram ba komai, da me za a warware? Lakin da ana biyu ba haram aure, da me za a warware? Shi da ya kai uku sannan haramcin ya zo, ake neman fita-fita ta je ta aure ta warware wannan uku.
Annan haram.
Shi ta yi cika wannan haramci ke zuwa, amma ɗaya da biyu kama ba yi shi ba ne. Saboda kan ta ji ta auren ta da wannan igiya na nan.
Na'am.
Kana gane karatun? In ka sake ta tana iddan ka dawo da ita, ko bayan ta gama ka dawo da ita, wannan saki ne sunanta saki ɗaya na nan.
Idda aka sake ɗaura aure.
Amma yanzu zaman haram a gare ka ba, ka sake ta saki biyu, wannan saki biyu na nan, ko ka dawo da ita, ita igiya biyu ina nan.
Kin ta dawo tana da igiya ɗaya kenan.
Ko ta ji ta aure su biyar ta sake dawo, wannan biyu ina nan.
Na'am.
Matanka zaka iya aure ta, amma ya kai uku sannan shari'a ki ce to dakata, ba daman ka aure ta. Shi ta ji ta wani wurin ta share wannan illan da aka gina shi, sannan kana suka aure aura. Amma lokacin da yake ɗaya na biyu babu wani haramci,
Na'am. Kenan yanzu idan ya sake ta saki uku ta je ta dawo, yanzu wannan an buɗe sabon babi.
an rufe duk abubuwan sabon babu kenan.
Na'am. To insha Allah, Allah ya sa wannan baiwa Allah ta ji amsa.
To.